Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyon zai nuna muku yadda za ku sayar da coins ɗin da kuka yi mining ko kuma coins ɗin da kuka yi trading a cikin exchanges. Za ku ga mutane da dama suna yin mining, amma kuma ba su san yadda za su cire kuɗinsu ba, ko kuma ba su san yadda za su sayar da dalar ba idan ko da an tura musu coins ɗin a cikin in exchange, in coins ne, ba su san yadda za su saida shi ba. Idan kuma dollar ne, ba su san yadda za su cire ta ba. To, da farko bara mu shiga cikin exchange da za mu yi aiki da ita. Za mu yi amfani da Bybit ne mu misali. Da an turo ma kuɗin ka wanda ka yi mining, misali idan coins ɗin aka tura ma, za ka shiga asset ɗin nan. Kana shiga asset, abin da za ka fara gani a nan saitin nan gurin nan, za ka ga balance ɗin dala kenan. Za ka ga dala ta fito a nan gurin. Bara in muku shading ku gani. Za ku ga alamar dala nan gurin ta fito misali. Nan za ka ga iya adadin dalar da suka baka. Coins ɗin kuma sai ka shiga can za ka ga adadin yawan coins ɗinka. Sannan za ku ga an turo maku kuɗinku a funding misali nan gurin funding kenan. Nan ne funding, nan za ka ga kuɗinka. To, idan kana buƙatar ka sayar da coins ɗin da aka turo maka daga mining ɗin da kai ko kuma trading ɗin da kai, misali wasu suna barin dollars a cikin funding ne. To, abin da za ka yi shine za ka taɓa akan funding haka, ko kuma ka taɓa inda aka rubuta transfer. Idan mining kai, za ka taɓa transfer kamar haka. To, abin da ake buƙata nan gurin, za ku ga nan an rubuta from ɗin nan. To, daga kamar funding kenan zuwa spot. Kun gani, to spot misali. To, ba za ka iya transfer coins ɗin zuwa spot idan token ɗin a spot suka ɗora shi ko suka tura ma shi, ko kuma derivatives. To, za ka taɓa akan spot, sai ka nan gurin sai ka ɗauko coins ɗin da kai mining, a ce Notcoin ne, zan sa NOT. Kun ga Notcoin kenan, sai in sa shi a nan Notcoin zai hito tunda Notcoin ne. Sai in yi max in duka nake buƙata Notcoin ɗin, zan yi max ɗin shi. Idan kuma ba duka nake son in saida ba, sai in sa ko guda nawa zan saida a nan ciki. Kun ga ban da shi, sai ka taɓa transfer. Da ka yi transfer zai koma spot wallet. To, yanda za ka sayar da shi shine idan ka mai da shi spot wallet, sai ka dawo nan ɓangaren trading ɗin nan misali. Kun ga nan TON ne, bara in nemo Notcoin, sai ka yi searching ɗin Notcoin. Kun ga nan NOT. To, abin da ake buƙata daga nan, idan ka ɗaga kanka sama, ga wani guri nan da nan gurin da aka rubuta trading. Za ka taɓa inda aka rubuta trading kamar haka. Zai nuna ma guri kamar haka. Tunda sayar da shi za ka yi gaba ɗaya, abin da za ka yi, sai ka jawo wannan abun ya kai 100%, ma'ana duka za ka saida. Sai ka taɓa wannan abun ka mai da shi market. To, akan kuɗin farashin da yake a kasuwa kenan, ko kuma ka rubuta iya adadin dalar da kake son ka saida misali na. Amma abin da za ka yi dai mafi a'ala, tunda mafi yawanci duka muke sayar da kayanmu, sai mu jawo wannan abun haka. Ba ruwanka da leverage ko wani abu, ka ƙyale shi a yanda yake. Ba ruwanka da stop loss ko taking profit, sorry, taking profit. Ba ruwanka da taking profit ko stop loss. Kun gani gurin? To, da ka gama za ka ja wannan. Kana ja sai ka yi sell. Ga inda aka ce sell, sai ka yi sell. Kana yin sell, kuɗin za su saidu. Sai ka koma asset. Kana komawa asset ɗin nan, abin da za ka yi shine sai ka yi transfer kuma daga wannan, sai ka je nan, sai ka ɗauko dala tunda ka riga ka saida, sai ka taɓa USDT nan gurin, sai ka ce from spot. Kun gani, ga spot nan gurin, from spot to funding. In dai za ka cire kuɗi ko za ka sa kuɗi, to a funding suke. In dai cirewa za ka yi, sai ka mai da su funding. Idan kuma sawa za ka yi, funding za su tura ma shi. To, sai ka mai da shi funding, sai ka je ka yi P2P ka cire kuɗinka.